A wannan gaskiyar abin da ya faru a wannan makaranta ta St. Louis. Yanzu ina cikin St. Louis, wannan masallacin makarantar ne. Ainihin abin da ya faru a makarantar nan, na farko kafin mu gaya muku, ya kamata a gaya muku tarihin makarantar nan. Wannan makaranta an kafa ta yau shekara 75 kenan. A wannan shekara 75, tun zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero, Sarki Alhaji, shi ya kafa, a zamanin sa aka kafa makarantar nan 1951, yau shekara 75. Kuna zaton Sarkin Kano Alhaji zai yadda a kafa abin da zai cutar da jihar Kano? Ba zai yadda ba. Saboda haka wannan makaranta kuma tun da aka kafa ta yau shekara 75 ba taɓa samun matsala yarinya ta mutu a makaranta ba. Saboda haka idan yau wannan abin ya faru, sai mutane ku dinga kira ga cewa lallai ya kamata a rufe makaranta, wannan ba ku yi daidai ba. Mai yiwuwa rashin sani ne. To mu muna makaranta, ni ina koyarwa a makarantar nan tun 2011, tun 2011 gwamnati ta turo ni na zo na yi aiki a nan. Daga nan na bar nan, suka nemo ni zo musu part time. Har zuwa yau ina tare da suna musu part time, ina koyar da Islamic studies. Ga wanda suke cewa makarantar arna ne, ba shakka nasu ne, amma ku sani kashi 60 cikin 100 na ɗaliban makarantar nan musulmi ne. Sannan kalmar ma kiranta makarantar arna ba daidai ba ne, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wayannan mutane Allah ya kira su da suna nasara. Saboda haka me zai hana ka kai makarantar Kiristoci? Kuma makarantar nan, ku sani, duk assembly, duk sati ana assembly sau biyu, kuma ayoyin Alkur'ani ake karantawa assembly a gaban wayannan Kiristoci da fada-fadan. Duk sati sai an karanta ayoyin Alkur'ani sau biyu. Ran Juma'a ma Suratul Kahfi ake karanta ayoyi daga cikinsa. Saboda haka an ba Musulunci dama, kuma malaman Islamic studies muna nan, da ni da limamin Kano mu muke limanci, muke koyar da Islamic studies a makarantar nan. Sannan makarantar nan tana da limamai wanda suke koyar da, suke wa yara sallah, a mutum biyu, sun haura shekara 35. Tun zamanin Rimi aka buɗe masallacin nan ake koyar da yara addini, a koyar da su fikihu, a koyar da su Qur'ani. Yara sun yi sauka 15 a makarantar nan. Bana ma za mu yi sauka, kuma in Allah da za mu gayyaci al'umma ku zo ku ga yadda makarantar nan take. Ba makaranta ba ce wacce aka hana Musulunci a ci gaba ba. An ba musulmi dama a makarantar nan. Duk ɗanka musulmi za a koyar da shi Islamic studies, za a koyar da su tarbiyya. Babban abin da ba a yi a makarantar nan, wanda ko aiki ka zo nema za a tambaye ka yaya za ka yi da yaro in yayi laifi, in ka ce za ka dake shi, ba za ma a ɗauke ka ba. Saboda haka babu corporal punishment a makarantar nan, babu yaron da ake duka a makarantar nan. Tun da aka kafa ta haka aka kafa ta, kuma har zuwa yau ba a duka. Wannan yarinyan abin da ya faru, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Mu ma muna bakin cikin rasuwarta, tunda ɗaliban mu ce, mun fara saba da ita, kuma da Allah ya riƙe rayuwarta ta gama makarantar nan, ƙarshen ta je ta zama wani abu a duniya wanda za mu yi alfahari da ita. Wanda idan ba ku kawo 'ya'yanku makaranta ba, kuka bar su a gida, ƙarshen su su ƙare a Ibidi ko a Sabon Gari. Saboda haka makaranta mu ma muna bakin cikin mun rasa 'yarmu. Muna wa iyaye ta'aziyya su ƙara yin haƙuri, su ɗau ƙaddara. Allah ne ya rubuta yarinyar nan kwananta zai ƙare a makaranta. Da a gida Allah ya rubuta kwananta zai ƙare, a gidan za ta rasu. Ba wanda ya sai ƙara mata kwana ɗaya a cikin rayuwarta. Kuma yarinyar nan da ta zo sallar magariba, ba wanda ya sa ta kneel down tun daga safe har yamma. Ba a yi wannan ba, wannan ƙage ne, ba kuma daidai ba ne. Domin Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan kuna kin mutane bai kamata ku yi musu rashin adalci ba. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku dinga yin adalci shine mafi kusanci zuwa tsoron Allah. Saboda haka bisa adalci yarinyar nan sallar magariba ce ta zo a makare, bayan yara sun rufe ƙofa sun yi shara, ita bata zo an yi shara da ita ba. Za a yi sallar magariba, ta zo ma ta tar da ƴan uwanta guda biyu an sa su kneel down, ita ma ta durƙusa kusa da su. Ita ba a ma ce mata ba, saboda ta san dokar makarantar, idan mutum ya yi duk ƙarshen laifi a ce maka kai kneel down. Kuma kneel down ɗin makarantar nan bai taɓa kaiwa minti 5 ba. Saboda haka ba a kai minti 5 ba, yarinyar nan sai aka ga ta fara wani abu kamar farfadiya. Hankalinsu ya tashi, yasa suke zaton cewa ko aljanu ne. Aka je aka gaya wa limamin makarantar, ya ce a sa, ya gaya musu addu'a da za su je su yi su tofa mata, su yayyafa mata. Da suka je suka yayyafa mata, suka ga dai abin jikinta sai mimmiƙewa yake yi. Suka ɗauke ta, suka kira nurse makaranta, suka kira hukumar makaranta, aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Kuma asibitin nan ƴan uwan iyayen yarinyar nan a tun a daren ake kiransu cewa yarinya fa ga abin da ya same ta. Suka turo likita, babban likita wanda ake kira consultant daga Aminu Kano. Ya zo ya duba yarinyar nan, ya kalli jikinta gaba ɗaya, babu wani abu na duka. Dama ba a duka. Tun da nake makaranta na shekara 15 ba yarinyar taɓa daka da hannuna, ba a duka. Saboda haka ya kalli jikin yarinyar nan daga sama har ƙasa, ba inda wani shatin duka ko wani abu na alamun punishment a jikinta. Saboda haka shine shaida. Kuma da iyayen makarantar nan ma ta nemi, da aka fara wannan kagen cewa an sa mata ko guba ko wani abu, ai makaranta ta nemi iyayen yaran nan a je a tono yarinyar nan, a je a yi mata gwajin. Su iyayen suka ce ba su yadda ba. To kaga bai kamata kuma a dinga yarfa musu abin da bai daidai ba ne. Makarantar nan an ba addinin Musulunci dama.
Kuma yau shekara 75 ana koyarwa a makarantar nan, ba taɓa samun wannan wata matsala ba. Dan yau an samu matsala, muna kira ga iyaye su kwantar da hankalinsu. Wannan abun ko ina zai iya faruwa, ko ina ne zai iya faruwa. Kuma yara ne su isu suka sa ta kneel down, kuma da sun san ajalinta ya zo ba za su sa ta kneel down ba, da sun ƙyale ta, Allah ya ɗauki ranta lokacin da ya rubuta mata. Saboda haka muna ba 'yan uwanta haƙuri, kuma muna daɗa kira gare su su rungumi ƙaddara, su rungumi ƙaddara. Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ana yin haƙuri ne inda sadmatul ula, asabru inda sadmatul ula. Ana yin haƙuri ne lokacin da masifa ya same ka, amma ba kai ta kage kage ba. Dama ana zaton za a je a ta faɗan abubuwa, saboda in abu ya faru a garin nan mutane sai su je su yi ta kage, suna gaya wa iyayen yarinya abubuwan da ba su suka ba, haka abu ya faru ba. Saboda haka muna ba iyayen nan haƙuri, mu ma muna ba junanmu haƙuri, kuma muna fatan al'umma za su yi wannan makaranta adalci. Mu wakilanku ne a makarantar nan, kuma mu idonku ne. Muna da limamai guda biyu, akwai malamin Arabiya, malaman Arabiya guda biyu a makarantar nan, akwai malaman Islamic studies guda biyu a makarantar nan, akwai limamai guda biyu a makarantar nan. Wani yana cewa ai mutane sun kawo ƴaƴansu a makarantar arna, yaushe za a koya musu addinin Musulunci? Kai yanzu bari ka tambaye ka, yanzu islamiyyar ku ana koyar da addu'o'in addinin Krista? To mu nan muna koyar da addu'o'in addinin Musulunci. Duk assembly sai an koyar da addu'o'in addinin Musulunci. Kuma na tabbata babu wata makaranta ta musulmi da take a jihar Kano ko a arewacin ƙasar nan wanda za a zo assembly a kama koyar da "Our Father who art in heaven, thy will be done, thy kingdom come." Babu. Saboda haka mu imaninmu shine ana da ingantaccen ilimi a garin, a makarantar nan, kuma muna fata wannan mutane da suke ta ca akan abin da ba su sani ba su ƙoƙari su saurari wannan bidiyon su san cewa a wannan shine abin da ya faru. Salamu alaikum.